Hijirar farko da musulmi suka yi daga Maka, to sun gudu ne zuwa wani sarki da ake ce masa Najashi, kuma shi wannan sarkin Kirista ne. Manzon Allah ya ce ku maza ku tafi garin Habasha, akwai sarki wanda Kirista ne amma shi adali ne, ba a zaluntar kowa a wurinsa. Kuma haka aka yi. Saboda haka kaga ashe addinin musulunci addini ne na haɗin kai. Malamai suka ce, malaman tarihi suka ce constitution na farko da rubutacce da aka fara rubutawa a tarihin ɗan adam shi ne, wato ina ce constitution ina nufin yarjejeniyar zaman tare, a rubuta yarjejeniyar zaman tare. To ta farko da aka fara yi a tarihin ɗan adam rubutacciya ita ce wadda manzon Allah ya sa aka rubuta a Madina. Saboda haka musulunci yana kira zuwa ga haɗin kai ga kowane irin mutum, sawa'un yana da addini ko ba shi da addini. Akwai nau'in haɗin kan da za mu iya yi mu tsira tare mu gudu tare. Musulunci yana kira zuwa ga ahalul kitabi, Yahudawa ko Kiristoci, a haɗa kai, saboda akwai wato matakan da za mu iya ɗauka mu kara addinai. Wato ma'abota addinai Kiristoci da Yahudawa akwai matakan da za su iya ɗauka don su kara addinai daga masu ƙoƙarin rusa addinai. Akwai fa masu yunƙurin sai an daina addini ba an koma bauta wa shaiɗan. Akwai su suna nan suna wannan ƙoƙarin. Na san akwai wani darasi wanda ake karantar da shi a jami'a. Ka gane ai, kuma na san akwai ɗaliban da suka yi ƙoƙari da yawa suka iya yin wannan nasara ɗin. Saboda akwai wata alaƙa tsakanin ahlul kitabi da musulmi ta wahada. Lokaci guda kuma idan mun tsallako musulmi ya su ya su, wato babu wani dalili na saraba kawo kansu. Idan dai har manzon Allah ya iya haɗa zumunci da zaman tare da kiyaye haƙƙin juna tsakanin Kiristoci da musulmi, tsakanin Yahudawa da musulmi, to don menene musulmi kuma ya su ya su ba za su iya haɗuwa su yi aiki tare ba? Kaga ai sai dai in san zuciya ne ya hana ko? To haka nan kuma idan ka tsallako daga da'irar musulmi kace 'yan Shi'a, wato mu kenan mabiya mazhabin Ahlul Baiti, ko ba 'yan Shi'a ake ce mana ba, ko akwai sunan ne? Na san 'yan Shi'a ake cewa ko? Irin wayannan sunayen mutane ne suke raɗawa mutane kawai. Ni dai na san ban taɓa kiran kai na ɗan Shi'a ba, amma dai haka mutane suke faɗa ko? Ni na san dai kawai ni musulmi ne mabiyin mazhabin Ahlul Baiti, amma an kace min ɗan Shi'a ba zan yi fushi ba, saboda ban ɗauka ka zage ni ba, tunda ma'anar ɗan Shi'a shine mai goyon bayan, mai koyi da annabi, mai koyi da ahalin gidan annabi. Dan Allah mai abun a wannan. Saboda haka zan yi farin ciki ma an ka kira ni da wannan suna. To kaga su ma dole ne ya zamana akwai wani nau'i na haɗin kai, na wato ainihin ƙaunar juna, na aiki tare a tsakankaninsu. Ballantana ma ka ce kuma mabiya mazhaban Ahlul Baiti kuma wato ainihin almajiran Allama sai da Ibrahim da Zakzaky. Kaga wannan yan uwa musulmi almajiran Malam Zakzaky da suka je su taya murna, su taya Kiristoci murna daidai lokacin haihuwar Annabi Isa, wannan kuma bai saba da addini ba. Saboda haka ba mamaki idan wato an sami waɗanda suke Kiristoci.
Amma zan ari na guda na hudun daga cikinsa, ya ce akwai haɗin kai. So haɗin kai ba zai samu ba idan ba ƙauna. Idan ba ka ƙaunata, ni ba na ƙaunar ka, ba za mu iya haɗa kai ba. Duk abin da zai zo, kai kana naka wuri, ni ina na wuri, idan ni ba mu ƙaunaci juna ba. So ƙaunar juna ita ce take kawo haɗin kai. Idan kana ƙaunata, ba za ka ce ni makaho ba ne, ni gurgu ne, ni gajere ne, ni dogo ne, ni baƙi ne, ni kaza ba ne. A'a, za ka ƙaunace ni saboda ni mutum ne. Kuma kamar yadda a cikin littafi mai tsarki akwai tambayar da aka yi wa mutane, aka ce akwai wannan ya taɓa baiwa Allah shawari?
Babu. Akwai wanda ya taɓa gargaɗin Allah? Aka ce babu. Akwai wanda Allah ya taɓa zuwa gurinsa neman rance? Aka ce babu. Akwai wanda Allah ya zo gurinsa neman shawari ko kuma Allah a jawo Allah kunne saboda ya yi wani kuskure? Aka ce babu. So wannan ya nuna mana da cewa duk abin da Allah ya yi daidai ne. So ba a nufin Allah ne a ce dukanmu da Ubangiji Allah ya halicce mu, waɗansu Inyamurai, waɗansu Haurawa, waɗansu Hausawa, waɗansu Fulani, yarurruka daban-daban, sai Allah ya zo ya haɗa mu wuri guda, ya haɗa mu wuri guda. Da ya haɗa mu wuri guda ɗin nan, mu ne muka kawo wannan bambance-bambance. Amma godiya ga Allah ga irin wannan taro. Gaskiya Sheikh, kalaman da kai na ba da gaskiya da haka ma ƙananan malamai suke koyarwa, saboda wani lokacin manyan malaman sun sani za a zo a irin wannan taro sai a ja kunne, amma waɗansu da ita kowa da yanayin fahimtarsa zai je shi ya fassara ta yadda ya so. So kamar yadda ka ja kunne ka ce mu ƙaunaci juna, kamar yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya marabci Kiristoci, ya marabci Yahudawa, ya marabci masu bautar gumaka, ya karɓe su hannu biyu. Idan za mu karɓi ‘yan uwanmu, na ba da gaskiya addinin Musulunci ba zai zama na mutane na wannan ɓangare ba, zai zama na kowa da kowa, muddin akwai ƙauna akwai kuma haɗin kai. Fata na da roƙona, fata na da roƙona, kamar yadda muka ji daga wurin shugabanninmu, mu ci gaba da haɗin kai. So idan babu haɗin kai, akwai this adage a turance ta ce, "United we stand, divided we fall." Wato idan muka haɗa kanmu ba za a iya tsaga mu ba, amma idan muka rabu kowa ya tsaya shi kaɗai, za a iya zuwa a fasa mu. So idan kuka ci gaba da haɗa kanku, na ba da gaskiya addinin Islama zai samu karɓuwa a kowa da kowa, zai kuma samu karɓuwa ga zai shiga ko ina da ina. Amma idan za a ce za a sa bambance-bambance, kai ka fito daga wani guri kaza ko daga wani kaza, kai kaza ne, to addinin ba zai samu karɓuwa ba. Fata na da roƙona shine kamar yadda muka zo domin mu ƙara wa kanmu sani a game da addinin Islama da kuma shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar yadda aka zo aka fara lafiya, Ubangiji Allah ya sa a gama lafiya. Allah kuma ya ƙara muku haɗin kai. Allah ya ƙara wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam martaba, Allah ya ƙara masa girma.
Manzan Allah ko kuma ya kare martabar mahaifiyarka Sayyidatuna Fatima alaihi salatu wassalam. To abin da ya kawo ni da na zo na gaya wa jama'a, na ce ni ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne, kuma na tafi gurin maulidin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na zo gurin maulidin. To wanda yake min tambaya, a'a, ban fita daga ɗariƙar Tijjaniya ba, har yanzu dai ina ciki. Amma ni duk abin da ya shafi ahalin gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ni ba ni bana ba wani ɗan kafa da nake akan wannan. Kuma ni to kuma abin da ya manta ga Malam Mu'azu nan, shi kuma shekara 30 baya tare muke hidimar Annabi da shi, ba mu fasa ba. Ya san ni ina da kafiya, in na kafe zan yi abu kawai straight nake, bana wani haka haka. Sannan kuma gashi na haɗu da ƙa'imi, shi ma kun ga haka yake ko? To ƙa'ina da shi. To a haƙƙin amintaka ta da shi ya kamata in zo nan gurin in ya kira wani, ko ma ba nan ba ne ya kamata in je ko ina ne. Sannan kuma a haƙƙin sai da Fatima alaihi salatu wasalam, duk inda aka ya ce ni in ka ga ban je ba, to ina da wani abu ne wanda ya sha mun kai, ba zai iya bari na in zo ba. To a gurguje wannan shine amsar waccan tambaya. Abinda aka ce in faɗa kuma kan dangane da maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, zan ɗauko wani baiti ne na Maulana Sheikh Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu, da yake cewa da mu: hani'an li Ibrahima laha hilaluhu, hilalun ba da lin nazirina jamaluhu, hilalun rabi'un tafi'aluhu.
Muhammadu Mukhtarun wa Adamu dinatun Muhammad yawmal ba'thi baqa fisaluhu Muhammadu nurul khalqi wa huwa Muhammadun azimun azimun khulqi tamma jalaluhu.
Allahumma salli ala Muhammad ali Muhammad.
To ba lokaci, lokaci na ya cika, saura minti 1. A cikin abin da na faɗa nake cewa wanda ya rubuta wannan kasida yake cewa farin cikinsa ya a cikinsa Annabi Muhammadu ya zo, ya ce iya ƙarshen bushara ta cika. Yake cewa kuma Allah ya zaɓa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama kyakkyawar ƙasa, a cikin kyakkyawar ƙasa ya fidda shi, kuma ya fidda shi a cikin tsatso wanda yake tsarkakakken tsatso. To babu lokaci, kalmar da zan iya faɗa kenan dangane da wannan maulidi na Annabi. Sannan wani abu guda na ƙarshe, masu tsoreren nan da suka yi, gaskiya ina da gyara a ciki. A ce mun me gyaran?